Mata. Wannan zai baru mana?
Da walakin.
Zai baru mana? Saboda Allah da Annabi. Wannan kuma mu ce Allah ka gyara mana, dan Allah ya zama ubanka haka kawai. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin ma bi anfusihim. Ya riga ya ba da magani. Wani wurin kuma ya ce fala talumuni wa lumu anfusakum. Duk Allah yana ga mana, ya riga ya gama ba. Wani wuri yake kuma ma rabbuka bi zallami. To gashi Allah yana ga maka, me kake so ya ga maka? Me kake so ya ga maka? In ka gyara, ya gyara maka. In ka bata, ya bata maka. Wani mutum ba, Annabi Musa ya gan shi, ya gan shi yana bautan wuta. Sai Annabi Musa ya ce, bawan Allah, ya ce na'am. Ka bar bautan Allah ka koma zuwa ga bautan, ka bar bautan wuta ka koma zuwa ga bautan Allah mana. Sai ya ce, Musa, ya ce na'am. Yanzu kana ganin in na koma bautan Allah, Allah zai karɓe ni? Allah ya ce ƙwarai kuwa. Annabi Musa ya ce ƙwarai, Allah zai karɓe ka. Sai ya ce to ba ni musulunci. Sai Musa ya ba shi musulunci. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Musa rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da Musa ya ba shi wannan musulunci, mutumin sai ya ji daɗi, sai ya ji daɗi, sai shiru ya kama kuka. Ashe Allah zai nufe shi da rabo haka. Kawai yana cikin kukan nan sai ya suma. Yana suma kawai Musa ya taba shi, ashe ya mutu. Wurin Musa ya kalle shi ya gane ya mutu. Sai Musa ya ce, Allah, yadda kai mu ba wannan, ni ma Allah kai mun haka mana. Kaga wannan shi ya ci wani abu da ake kira bulus. Bai sallah ba, bai komi ba, ya wuce aljanna saboda la ilaha illallah. Sai Musa ya ce, Allah kai mun haka. Sai Allah ya ce, Musa, baka san ni ba, duk mutumin da ya nemi sulhu da ni ina sulhu da shi, duk wanda ya nemi kusanta gare ni ina kusanci da shi, duk wanda ya kyautata mun ni ma ina kyautata mashi. Kuma wannan bawan nawa da ya mutu, na shigar da shi jannatul muqarrabina, aljanna makusantan bayi. Kaga Allah ya gaya maka magani, Allah ya gaya maka magani. Kar ka ce kana cewa la ilaha illallah amma kuma kana rusa ta da aiki. Ba kyau, ba kyau. Saboda haka ɗan uwa, mu gyara ayyukanmu. Allah ya gyara, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mun dace, Allah ya sa wannan dare ya zama mun ci ribarsa, Allah ya karɓa mana don albarka. Allah ya sa mu ga Annabi, Allah ya sauke mana basussukan da yake wuyan mu. Allah, kowa da sana'ansa, Allah ka buɗa masa, Allah ka kawo mana ciniki, ka kawo fatali, Allah ka kawo sauƙi, ka kawo arziki, ka shayar da mu ruwan sama mai albarka don albarkan Annabi. Mu da zuri'anmu Allah ka shirya mu. Malamanmu Allah ya saka musu da alheri. Iyayenmu Allah ya saka musu da alheri. Wanda suka yi hidima a wannan maulidi, Allah ya saka musu da alheri. Baki da suka zo daga nesa, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya sake haɗa mu da ku shekara mai zuwa a wannan guri da rai da lafiya da imani da soyayya ga manzon Allah. Allah kuma ya kiyaye mu. Allah ya ƙara mana son Annabi, ya ƙara mana albarkan Annabi, ya ƙara mana falalan Annabi. Allah ya sa mun dace don albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tsarkin Alƙur'ani, saboda kuma sirrin Alƙur'ani. Allah ya mana haka. Domin Sulaimanu, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ƙara wanzar da kai a cikin musulunci, ya ƙara wanzar da kai a cikin ɗariƙa don albarkan Annabi Muhammad. Wannan littafi da kuka ga ɗazu an fitar da shi, akwai wani yaro ɗanmu ne, yana cikin jikokin shehi, shine